Anzalnahu, Allah ya ce wannan littafi da muka saukar da shi ilaika zuwa gare ka mubarakun mai yawan albarka ne. Allah ka samu albarkan alqur'ani. Wannan aya tana cikin ayoyin da suka tabbatar da alqur'ani littafi ne mai albarka. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, littafi ne da muka saukar gare ka mai albarka. Alqur'ani yana da albarka, babu shakka, ba sai an gaya maka ba, domin albarka shine yawan alkhairi. Za ka ga yanzu dai ga shekara 1400 da yan kai rabuwanmu da manzon Allah, amma wallahi har yanzu idan ana karanta alkur'ani sai kaga kafirai na zuwa suna musulunta. Me yasa? Amfaninsa na nan sabo fil, kai ka ce yau aka saukar da shi, albarkan nan yana tare da shi. To sai Allah ya gaya mana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ya saukar da alkur'ani. Me yasa ya saukar da alkur'ani? Liyadabbaru ayatihi, saboda mutane su yi nazarin ayoyinsa, saboda mutane su riƙa lura da ayoyinsa, saboda mutane su yi la'akari da ayoyinsa. Ashe kaga abin da ake ce ma at-tadabbur yana daga cikin manufofin saukar da alkur'ani. Me yasa Allah ya saukar da alkur'ani? Ya faɗa liyadabbaru ayatihi, saboda su riƙa lura da ayoyin alkur'ani, su riƙa nazari, su riƙa la'akari, su riƙa tunani. Wato ka riƙa auna maganar Allah a hankalinka. Idan Allah ya saukar da alkur'ani bai saukar saboda a ringa karatun kawai an ɗauko an sauke, a ba wannan ba ne. Allah ya ce ya saukar don me? Don a lura da ayoyin. Saboda haka ya kamata a ce musulmi yana nazarin ayoyin alkur'ani. Ba dole sai ka iya larabci ba, ko da alkur'ani na Hausa ne ya zama kana da shi, aƙalla dai kana la'akari da ma'anar maganar Allah, ma'anar kuma kana suranta ta, kana tunani a kanta. Shine ma'anan at-tadabbur. Idan kana ka turanci ne, ka samu na turanci ka aje, ko da baka iya larabci ba, ka ringa tadabburi. Tadabburin alqur'ani yana daga cikin manufan saukar da littafi. Wajibi ne musulmi ya san da wannan. Ya ce wal yatadhakkara ulul albab, saboda masu hankali su riƙa tunawa. Kaga kenan ashe babban yana daga cikin manufofin alqur'ani mu riƙa tuna maganganun Allah Tabaraka wa ta'ala, mu ringa tadabburi, mu ringa la'akari, muna lura da abin da Allah ya faɗa. Ba nan kaɗai ba, kaga nan ma a suratu Muhammad Allah madaukake ce afala yatadabbaruna alquran, me yasa ba sa la'akari da alqur'ani? Am ala qulubin aqfaluha. Al-imam Tabari ya ce abin da Allah yake faɗa, am aqfala Allahu ala qulubihim fala ya'qiluna ma anzala Allahu fi kitabihi min al-mawa'izi wal ibari. Ko dai Allah ya kulla zukatan ne, saboda haka yasa mutane ba su iya tunani, ba su hankalta game da abin da Allah ya saukar na alkur'ani, game da abin da ya shafi wa'azi da abubuwan lura. Kaga kenan ya nuna mana Allah yana iya kulla zuciyar bawa, Allah yana kulla zukatan wasu. In ya kulla zuciyarka ba za ka iya tunani game da alkur'ani ba, ba za ka iya ba. Allah ka tsare mu. Shi yasa ya ce am ala qulubin aqfaluha, wannan tabbatarwa ne, zukata ne waɗanda dama can an riga an kulle su, saboda haka ba su iya tunanin alkur'ani. Kaga ya nuna at-tadabbur yana da muhimmanci in ka lura da ayan nan. Sannan in ka dawo suratul nisa'i aya ta 82, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Kaga nan ma Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran a suratu Muhammad, afala yatadabbaruna alquran. Sannan a suratu Sad, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Ashe at-tadabbur babu makawa yana cikin manufofin alqur'ani. Wajibi ne musulmi ya zamanto mai yawan la'akari da ayoyin Allah. Ba wai ka sauke alqur'ani shine muhimmi ba. Manufar saukar da alqur'ani ka riƙa tunani game da maganar Allah, domin magana in ta Allah ce, magana ce mai albarka, akwai tsari. Shi yasa tun farko Allah ya ce littafi ne mai albarka. Idan aka ce mai albarka, tsarin da Allah ya masa ba irin tsarin magana mutum ba ne. Idan Allah ya saka wata kalma a cikin alkur'ani, akwai ilimi dalilin saka wannan kalma. Inda za ka ɗauke kalman, ba za ka samu kalmar da ta dace da wannan gurbin ba.
Saboda wadda za ka kawo ba ta da albarka, ba za ta ba da ma'anar da shi Allah ya so ya bayar a wannan wurin ba. Don haka Ibn Taimiyya a littafin Majmu'u Fatawa, wannan ya zo a mujallar na 3 shafi na 332, sai ya ce tana yiwuwa baka san albarkan tadabburi ba, domin da yawa ba san menene albarka, tunda Allah ya tabbatar akwai albarka ga Alkur'ani. Tadabburin Alkur'ani yana da albarka. Meye albarkansa? Sai ya ce akwai martaba na imani makura wanda shi ake kira al-yaqinu. Domin idan imaninka ya kai al-yaqin, wallahi babu shubuhar da za ta raba ka da imani. Allah ka ƙarfafa imaninmu. Saboda haka yasa abin da ke iya sa imanin mutum ya kai daraja ta al-yaqin, sai ya ce ana samun shi ne ta hanyoyi guda uku. Idan kana son imaninka ya ƙosa, ya yi ƙarfi yanda ake tsammanin da wuya ka halaka, da wuya ka mutu ba tare da imaninka ba, wannan shine martaba ta al-yaqin. To abubuwa guda uku ne. Ya ce kaifa ya hasulu al-yaqinu fa bi salasati ashiya. Yaya ake a samu al-yaqin? Abubuwa guda uku. Na ɗaya, number one, in kana son ka samu al-yaqin, number one, Ibn Taymiyyah ya ce tadabburul Qur'an. In kana son imaninka ya ƙosa, ya yi ƙarfi, to ka ringa tadabburin Alƙur'ani. Ka ɗauki Alƙur'ani kana nazarin kalmomin da labarin da fa'idoji da ilimin da Allah ya sa a ciki. Wallahi duk wanda ya lizimci Alƙur'ani ba zai taɓe ba. Ya ce na biyu, tadabburul ayatin lati yuhdisuha Allahu fil anfusi wal afaqi allati tubayyinu annahu haqqun. Baya ga wancan, abu na biyu da ke sa imanin mutum ya yi ƙarfi shine ka riƙa la'akari da halittun Allah. Duk wata halitta ta Allah ka kalle ta da kyau, za ka ga ƙuduran Allah a tare da ita, za ka ga ilimin Allah a tare da ita, zai ƙara maka imani. Duk wata halitta, ka dubi halittan sammai, halittan ƙasa. Saboda haka yasa shi manzon Allah in ya tashi a cikin dare sai ya ɗaga kai ya kalli taurari. Ai wannan ya zo ta bayanin Alƙur'ani shi kansa, wanda Allah ke tabbatar mana wato aiki ne na masu hankali. Don haka Ibn Taymiyya yake ba da misali da wannan, ya ce in kana son imaninka yayi ƙarfi, ka ringa lura da halittun Allah. Ka riƙa lura da halittun Allah. Ƙudaje ne, kiyashi ne, tsuntsaye ne, dabbobi ne, halittan sama, ƙasa, duwatsu, itatuwa. Ka je dubi halittan, ka yi tunani kurum, ka san ƙuduran Allah ta fi komi. Zai ƙarfafa maka imaninka. Sannan sai ya ce to abu na uku shine al'amalu bi mujibil ilmi. Duk sa'ilin da ka ji an ce wannan abu sunnar Manzon Allah ne, kana jin ana cewa sunna, ka riƙe shi kenan har mutuwarka. Duk mutumin da zai zabura akan sunnar Manzon Allah, da ya ji an ce wannan abu sunna ce tabbatacciya, sai ya rungume ta, wannan mutumin imaninsa zai kai al-yaqin. Saboda alkawarin Allah ne, duk wanda ya bi manzon Allah zai samu shari'a. Wa in tuti'uhu tahtadu, duk inda za ku bi shi, Allah ya ce sai ya ba ku shari'a. Saboda haka abubuwa guda uku ɗin nan suke samar da yaƙini ga ɗan adam. In ka dubi bayanin Ibn Qayyim Jawziya shi ma a cikin Aljawabul Kafi, ya mujallal na farko shafi na 236, sai ya ce don haka yasa in ka dubi tarihin sahabban manzon Allah, wa kana sahaba idza ijtama'u, idan sahabbai sun dan haɗu mutum biyu, uku, huɗu, kafin su rabu sai ɗaya ya ce, ah, wa zai karanta mana Alƙur'ani ne ni kam? Me hikima? Saboda tadabburi. Sahabbai su haɗu mutum ɗaya, biyu zuwa a dai samu 'yan jama'a sun haɗu, to za su gabatar da wani, musamman idan akwai Abu Musa Lash'ari, a to ba a gabatar da kowa. Ya Aba Musa, zakirna rabbana, ya kai Abu Musa, ka tunatar da mu Allah. Fa ya qara'u Abu Musa Lash'ari, sai ya kama karatu, wa hum yastami'una, suna sauraro. Yana karatu shi kadai, su suna saurara. Sai ya ce falimuhibbil qur'ani min alwajdi wal-zawqi wal-lazza wal-halawa was-surur. Idan kana sauraron Alqur'ani, akwai wani daɗi da kake ji a ranka, da wani zaƙi Da wani ƙarin imani. Wata yake cewa abu afu ma limuhibbi sama'i shaitani, inda a ce wani zai yi karatu kana sauraro, tasirin da karatun yake samar maka ya fi tasirin da waƙa take shaidan yake samar wa mai sauraron waƙa. Saboda ka fa'iza ra'aitar rajula, amma idan aka wayi gari kaga mutum ya fi sha'awar ya ji waƙa, to abin da ke faruwa imaninsa babu ƙarfi. Ashe kaga gwargwadon darajar al-yaqin, gwargwadon nisantar waƙa ga ɗan adam, gwargwadon wato kamalar yaƙini, gwargwadon kusantan karatun alƙur'ani ga musulmi. Wannan shi yake nuna cewa sama'ul anhani duna sama'il qur'an min aqwal adilla ala adabi faragil qalbihi min mahabbatillahi wa kalamihi. In dai kaga a zuciyarka akwai sha'awar waƙe-waƙe, to ya gwada cewar zuciyarka ba ta da sha'awar Allah, ba ta da sha'awar son Allah da son manzon Allah. Domin inda tana da wannan sha'awar, ba za ka yi sha'awar shaidanu ba. To kuma duk sa'ilin da kaga kana sha'awar ka ringa jin karatun Alƙur'ani, ko ka sa a mota, ko ka sa a gida, ko kuma a'a ka saurari wani yana yi, ta'alluquhu bi mahabbati, wannan yana gwada cewar imaninka yayi ƙarfi. Duk sa'ilin da kaga kana sha'awar jin maganar Allah, babu shakka alama ce take nuna imaninka yana ƙarfi. Yanzu a nan karatun nan da muke, akwai waɗanda daga cikin gari suke zuwa su koma. Wani ma motar fasinja zai bi ya sauka ya zo a yi karatun nan, in za a koma dabino ma yana aljihunsa, domin a hanya zai sha ruwa. Kuma kar ka manta gobe zai dawo. Me ke sa haka? Son Allah da son manzon Allah. Ana son a ji maganar Allah, alama ce da take nuna yaƙinin zuciyarka yayi ƙarfi. Akwai hadisin da aka samu wanda ke tabbatar da wannan, hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce akwai wata rana ƙala lin nabi, sai annabi ya ce min, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min, iqra alayya, karanta min alqur'ani. Kuma ba su taɓa ganin annabi ya yi haka ba. Ana zaune, manzon Allah ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud, karanta min alqur'ani. Wannan riwaya ta al-Imam Bukhari kenan. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, ya Rasulullah, aqra'u alayka wa alayka unzila, in karanta ma alqur'ani bayan kai aka saukar ma? Kala sai ya ce, na'am, kware ko ni nace karanta, in ji manzon Allah. Fa qara'atu suratul nisa. Manzon Allah bai ce ga surar da Abdullahi bin Mas'ud zai karanta ba, saboda ai duk maganar Allah tana da albarka, kamar yadda Allah ya faɗa mana a nan, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Saboda kai sa manzon Allah bai ce ɗauko mana Falaki da Nasi, a'a, annabi da ya ce karanta min alqur'ani. Shi kuma Abdullahi bin Mas'ud sai ya ɗauko suratul nisa, ya ce fa qara'atu suratan nisa hatta ataitu ila hadhihi al-aya, sai da na zo aya ta 41. Wannan ya nuna cewar tun daga farkon suran ya ɗauko karatun. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, yaya al'amari zai kasance idan muka zo ma kowace al'umma da mai shaida a kanta? Wa ji'ina bika ala haula shahida, mu zo da kai ka zama mai shaida akan waɗannan. Da aka iso daidai wannan gurin, kaga magana ce da annabi Muhammad. Allah yana magana ne da manzon Allah. Nan take sai annabi ya ce, hasbuka al'ana, yanzu kan ya ishe ka. Faltafattu ilaihi, ya ce da na waiga na kalli manzon Allah, fa idza ainahu tazrafani, sai ga idanun manzon Allah na zubar da hawaye. Manzon Allah yana zubar da hawaye. Me yasa annabi kuka? Karatun alqur'ani. Ba shi yake yi ba fa, yana sauraro ana yi, saboda tadabburi da yake yi. Wannan ya nuna cewar mutumin da zai saurari karatu ya fi samun tadabburi akan mai yin tilawa ɗin. Saboda ka yasa ka sa alƙur'ani kana sauraro, za ka fi tadabburin akan a ce kai kake yi. Abinda manzon Allah ya karantar da mu kenan amaliya. Kuma in ka lura, ai shi yasa manzon Allah yake zubar da kwalla, saboda ƙaruwar yaƙini ga zuciyar manzon Allah. Saboda annabi yana bin ma'anar karatun Abdullahi bin Mas'ud, har dai Abdullahi bin Mas'ud ya zo inda ake magana akan kafirai A ranar kiyama Allah zai kawo kafirai, Annabi Muhammad shi zai musu shaida, manzon Allah zai musu shaida. A nan gurin sai tausayi ya kama manzon Allah, saboda babu shakka akwai waɗanda ba za su tsira ba. Idan manzon Allah zai ba da shaida, ai shaidar gaskiya zai bayar. Wannan riwaya ce ta al-Imam Bukhari, tana babu qaulil muqri lil qa'iri hasbuka. Ina al-Imam Bukhari yake cewa inda wani yana karatu kana iya ce ma ya isa, dan ka ce ya isa ba laifi ba ne. Don wani da ce ana karanta alkurani ka ce ya isa, me ya isa? To annabi da kansa shi ya faɗa. Shi yasa al-Imam Bukhari yayi babi da wannan kalma. Shine hadisi na 4763. Kuma al-Imam Bukhari ya kawo shi a babuka daban-daban. Ya kawo shi, akwai babin da yayi babul buka'i inda qira'atul Qur'an. Ana karanta alqur'ani sai kaga mutum yana zubar da kwalla, wannan ya dace da sunnar Manzon Allah, ba laifi ba ne. Ya kawo shi ne hadisi na 4768. A wannan riwaya annabi ya ce inni ashtahi an asma'ahu min gairi. Lokacin da Abdullahi bin Mas'ud ya ce in karanta maka alqur'ani baya ga cewar kai ne aka saukar ma alqur'anin, sai annabi ya ce ina sha'awar in ji karatun daga wani ba ni ba, ina sha'awa. Ashe kaga ka ji sha'awar jin karatun wani sunnar Manzon Allah ne. Saboda haka a lokacin da ya karanta ya ce faƙaratun nisa, da na iso wannan aya sai annabi ya ce kuffa. A wannan riwaya kenan, maimakon wancan riwaya da ke cewa hasbukal ana, a wannan riwaya ya ce kuffa. Akwai riwaya da ya zo amsik, wato ka kame, ko ya ce ka tsaya. Duk waɗannan babu laifi. Sannan akwai ya taho ya kawo hadisin ababu man ahabba an yasma alqur'ana min ghairihi, kaso jin karatun alqur'ani daga wani. Nan ma al-Imam Bukhari ya masa babi, shine hadisin 549. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadl istima'il Qur'an wa talabil qira'ati min hafizihi lil istima'. Kaga kenan abu ne wanda ya dace da sunnar Manzon Allah. Idan aka samu mahaddacin alqur'ani a ce karanta mana alqur'ani, ya karanta, ka saurara. Sauraron karatun alqur'anin yana da albarka. Shine hadisi na 800. A riwayar al-Imamu Muslim sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce na manta, shin wani ne ya ɗan shure ni? Wato akwai wani mutum ne ila jambi yana kusa da ni. Shi Abdullahi bin Mas'ud ashe da yake karanta alqur'ani baya kallon fuskar manzon Allah, bai sani ba ashe manzon Allah yana ta zubar da kwalla, yana ta kuka. To sai wani ya ɗan shure Abdullahi dan Mas'ud, da ya ɗan taɓa shi, farafa'tu ra'si, sai na ɗaga kai. Wannan ya nuna cewar karatun da Abdullahi bin Mas'ud yake kansa a ƙasa ne, ba ɗaga kansa yayi ba. Yana ɗaga kai ya ce fara'aitu dumu'ahu tasilu, sai na ga hawayen manzon Allah yana ta kwarara a fuskarsa. To idan ka dubi sharhin da al-Imam Nawawi yayi ma wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, ya ce akwai fa'idoji da muke samu game da wannan hadisi. Daga cikin fa'idojin istihbabu istima'il qira'ati wal isga'i laha, mustahabi ne mutum ya riƙa sauraron karatun alqur'ani, wal buka'i indaha, kayi kuka, wa tadabburiha, da kuma la'akari da ma'anar ayoyin alqur'ani. Yana cewa wastihbabi talabil qira'ati min ghairihi, mustahabi ne ka nemi wani wanda ka nemi wani wato ya maka karatu. Wannan ya dace da sunnar Manzon Allah, mustahabi ne. Wato yana da kyau lokaci lokaci, ko da ɗanka ne ka ce zauna ka karanta min sabbi, yana karantawa kana bin ma'anar kowace kalma, ka dace da sunnar Manzon Allah. Abinda Allah ya alkawari, kamar misali a farkon suratul Isra'i, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Alqur'ani yana shiryarwa, wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Sannan alqur'ani yana albishir, duk wanda yake karanta shi, wanda yake aiki da shi, zai samu lada mai yawa. In ka dubi suratu Fussilat, qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifaa'un. Alqur'ani yana zama shiriya ga masu imani, alqur'ani yana zama waraka. Saboda ka kaga kenan shifa'un lima fi suduri, Idan Allah ya ce Alƙur'ani waraka ce ga cutar zuciya, su kaga kenan yaƙini zai ƙara ƙarfi ga zuciyar mutumin da yake sauraronsa. Sai Allah ya ce wallazina la yu'minuna fi azanihim waqrun wa huwa alaihim ama. Allah ya ce ulaika yunadawna min makanin ba'id. Kuma babu shakka wannan ya zo ta sharhin da malamai suka yi wannan hadisin. Kamar misali Ibn Hajar shi ma a cikin Fathul Bari, mujallar na 8 shafin 718, ya yi sharhi game da hadisin Abdullahi bin Mas'ud, yanda al-Imam Nawawi shi ma ya yi sharhin hadisin ta riwayar al-Imam Muslim, wato yana sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 6 shafi na 88. Kowannensu yana tabbatar da dalilin da ya sa Annabi ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud karanta min Qur'ani. Saboda me? Saboda tadabburi. Na ɗaya, ya karantar da mu sunnan sauraron tilawa. Yana da kyau ko da kana karanta Alƙur'ani ko mai ƙarfin haddanka, ka yi ƙoƙari ka saurari wani. Idan kana sauraron wani nan ka dace da sunnar Manzon Allah. Sannan kuma sauraron da za ka yi a samu at-tadabbur. Annabi yana son karantar da mu wannan sunna, shi yasa manzon Allah ya ce ma Abdullah bin Mas'ud karanta mana. Allah ka samu dace da sunnar annabinka sallallahu alaihi wa alihi.